المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا، ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا، وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wannan babin jiya an yi karatukan da yake nuna Allah bai kallafa bayansa su azabta ma kansu a wajen bakance. Mutum ina gani iman Allah alwashi cewa zai yi kaza, abinda kuma ba zai iya ba. Allah mu shi ya hace mu kuma shi ne mai tausayi, kuma yana son bayinsa. Bai kallafa mana abinda ba za mu iya ba, kuma bai faranta mana abubuwa da za mu cutu ba. Shi sa wannan karatun ku fahimce shi, saboda wayansu addinai da suka fita mutum azabta da kansa cewa yana neman yarda Allah, baya cika addinin Allah. Ka kallafa ma kanka tafiya kan garwashi, yaƙi jikinka, ka ɓoye wani gogo, ka yi kwanaki nawa, wai kai kana kokoi da manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah lokaci itizali yayi, kai da ba za ka zama annabi ba. Annabi Allah haka Allah ya tsara masa rayuwansa. Lokacin ba masa nubuwa ba, Allah ya kimsa mace za a cikin gogo, kuma wani gogon bai ce ko bayan Allah ya turo masa wahayi bai sake koma yi ba, bai sa wani sahabi yi ba, bai ce wani ibada ba ne, bai faranta ma kowa ba. Itizal ya yi mujtama rayuwar da ake ciki da ya guje shi. Ya Allah ya kawo maka wannan rahaman, Allah ya kawo maka wannan ni'ima, ya kawo maka wannan annabi mai girman sallallahu alaihi wasallam. Daga baya kuma ka koma gogo, kai kuma kana so aike ka ne? Har mutum na dawa iboye don igan Allah. Kana so kai maka gan Allah kuma ka zama annabi kenan? Ma'ana tsakaninka da manzo Allah kuke tanafusi? Tunda manzo Allah shi gashi yayi tizal ne daga baya ya gan guje jama'a mujtama rayuwar da suke ciki ne. Kuma Allah Ubangiji zai tura masa wahayi. Yanzu kai kuma kake nema ka shiga wani boyewa har a tambaye ka shin ka gan Allah? Kaga duk irin waɗannan ba addini ba ne. Duk irin wannan wanda ya gaya maka addini shi kansa ya san kare yake yi, yaudaran ka yake yi. Ba haka addinin aka sara mana ba. Ba wanda ya ce ka azabta ma kanka addinin Allah bai ce ka azabta ma ka abin da aka faranta maka. Shi sa mun karanta karatu a can lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo haji, sahabbai hajjin farko kenan, wani bai san yadda ake hajjin ba, she ya gaggawa ya je ya yi sa'ayi kafin ya tawafi, kafin ya jifa, kafin ya yanka. Manzo Allah ya ce la basa, ba komai, la haraj. Addinin mu a sare yake. Amma mutum zai azabtar da kansa, amma da shi addini, amma da shi gudun duniya, amma da shi wannan shi na addini, har a ɓoye mutum a cikin gida, a kulle masa ƙofa, ana mika masa gida, ana mika masa abinci, a ce wai yana nan, daga baya ce wai shi ya gan Allah. Igan Allah wace hanya? Tun da addinin Kur'ani farko aka rasa da hadisai zuwa kasa, ka taba ganin shugaban talikai ko annabawan da suka muce sun ce da bayan Allah ku ɓoye, akwai lokacin za ku ɓoye ku gan Allah? Addinin Allah kowane iri kuma malami Ka duba malamai mashurai wanda sun san Allah. Bayan manzo Allah ya tafi, sahabbai da tabi'ai, mutanen kirki da kake jin su, su Imam na Maliku, su Imam Shafi'i, su Lais bin Sa'ad, manyan malamai da ake ji da su. Kun taba ji ko da wasa wani ya ce a yi wani addini na wasan koko a ɓoye don ka azabta da kanka, jiri doke ka kace ka gan Allah? To ka gan Allah, Allah ya ce da kai me? E maka wahayi? In ka gan Allah yanzu, to me kake so ka ce? Kai kuma ka zama annabi? Ko sako za a baka, sabon sako za a baka wani? Jama'a, a daina tasuniya da filosofan mara mana. Kaga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mutum lokacin jahiliya, dama duk wajen da ba ilimi ake abin da aka gani mashi ake samu. Shi sa jiya muka yi magana, mutum ne yake tawafi, shi yasa ya sa abin nan nizami a bakinsa. Da ya sa nizami a bakinsa ana gyansa, wai ya zama dokin Allah ina tawafi. Shugaban tarakin sallah da ya gan shi da kansa ya yanke, ya ce tawafinsa. Duk irin waɗannan zaka tar da shi mutum lokacin jahiliya ne, lokacin ba jini ake yi ba. Kurashawa ne suka ɗauko mu ku zato mu taraje ta wannan tiya su shigo da ajini ko wani irin abin da suka gani dama. To ajinin mu shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam zo ya sarkake ajini da Kurashawa suka zuba a cikin ajinin Ibrahim Hanifa. To gashi yau me yake cewa kuma? Ya ce hadisi Ibrahim ibn Musa. Na'am.
قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني سليمان الأحول أن طاووسا أخبره عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم مر وهو يطوف بالكعبة بإنسان يقود إنسانا بهزامة في أنفه، فقطعها النبي صلى الله عليه وسلم بيده، ثم أمره أن يقوده بيده.
Ya ce haddasana Ibrahim ibn Musa, daga cikin malaman Imam Bukhari kenan, Ibrahim ibn Musa ibn Yazid Arrazi, an Hisham ibn Yusuf nanan bai Hisham ibn Urwa ba, yake cewa an ibn Jurayj an Suleiman Ahwal an Tawus an Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan, manzala da kansa ya ga mutum ya tofu bilka alhali na ka ina tawafi bi zimami, an sa masa abin nan mizami a baki, shi ba dabba ba, shi ba jaki ba, ba shi ba komai ba, an sa masa ana gyan. Saboda lokacin ba wahayi, jahiliya ce, a jina aka gada waje Annabi Ibrahim an rikice shi, kamar yanzu yadda ake kokara rikice addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ki. Ba abin da ake so yanzu a ga an juyi addinin shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam. Kana ce ga yadda manzon Allah yake ce wai baka son annabi, ga yadda waliye suka ce. So waliye, so waliye, waliye Allah suna annabawansa farko, su kuma aka masu wahayi. Kana mangana hadisi ma na gan kamar mawakaci ne kai. Don za ka ringa cewa wani abin nan ka ce hadisi ya tabbata menene menene. To ko yana son shiga da son zuciyarsa cikin addini. Ka ga lokacin jahiliya tunda Annabi Ibrahim ya tafi, Qurayshawa sun maimaye wurin, suna gan Allah ma doki wani dutse a zo aje shi. To mutum ne yake tawafi shi yasa kansa nizami ina so a gyawo shi, to ka zama dokin wa tawafi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sinke shi a rage, a ciro wannan abu a yar. Allah baya buƙata ka sa kanka, ba dabba ba ne kai. Allah ya ce wala kad karamna bani adam. Ibada aka ce bai cika masa an zaba kanka ba, ibada ya ce kai. Marra huwa yatuf bil ka'aba bi insan, ya wuce mutum kuma ya kudur insan, wani mutum kuma yana gyashi bi hizamat, ba ya sa wannan nizami ma ya ba nizami ya ba wani ya ce gyashi ita tawafi, ya zama doki ko rakumi a tsakiya rana. Wannan kuma wai ibada ne. Kuma izami akan Abin nan hanci sai sa malam don azaba. Don girman laduba wani ima kansa azaba. Hancinsa ya sa wannan abu. Don haka yi bakancen. Allah na yi bakance zan yi tawafi alhala an sa mini zami a hanci na wani jani. Ina ruwana da wannan? To saboda babu ajini lokacin. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tura shi ya gyara wannan shirman da suke yi. Fakata'aha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam biyadihi, manzo Allah da annansa mai albarka ya yanke. Shi sai ce man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi. Eh kan me? Summa amarahu, shi ya ce ga abin da zaka yi. Ya ce kama nusa an yakuda ba kana suka a gyaka ne to a gyaka ku tafi. Kama nuka kai mai gya karan nan jawo annunsa ku tafi ku yi tawafi. Ba shi kenan ba. Wannan duk abin da kake gani ana wannan to wallahi in ma hawa son zuciya ko jahilci. Wannan shine ajinin su da. Ya Allah ka kare mu. Wallahi ajinan nan kun gani ku kiyaye kanku. Ajini dai ka yi shi da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maka yafi maka alheri. Yafi maka alheri. Ba in ba shanin mu ba. Nan gidan rajo aka ba wani gidan rajo a nan mace aka ba ta dama a gidan rajo. Wani daga cikin gidajen rajo mu a nan Kano. Mace ta zo mace tana bayani ita tana da ajanu, iskoki ajanu. A za a yi ma magani kasan musulunci kamar Kano. A ba ta dama ta biya kuɗi ta fita ta ce tana da ajanu da ta warke mutane. Kowa sit la shugabanni wala gwamnati wala malamai wala masu kuɗin wala masu gidan rajiyon. Ta yi wannan yadda ta gin dama. Ta zo ta faɗa ma al'umma cewa tana da ajanu kuma mata su ne ba sa ji. Yanzu na ga ana kotu ta ci kuɗin mutane. Ta kaka za ku bari tarbiyyar al'umma ku ce wata ta fita rajiyo cewa tana da ajanu kuma wali a yi shiru. Ajanu na waye? Yaushe za ta gan ginnu? Amma saboda kowai abin da ya gin dama ne, wai tana da jinnu, tana da iskoki. Da kai na ji ana ce yana da iskoki, tana da iskoki, iskoki to sannu tafi da kayan ki mana. Amma wai a yi hankuri an fada yanzu ba ta haifa wannan ba. Wani ji ana fama da su a Hizba ba yanzu. Wannan kuma daidai ne akar makalau daidai wannan. Muna da 'ya'ya, muna da al'umma, muna da mata, muna da jahilai wanda ba su yi karatu. Ku fito da mace ta ce tana da ginnu don ba abin da take bokanci ne, sabage bokanci. Kin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam bokanci za ta yi da sihiri da kulle-kulle. Tunda matan da suke da raunin zuciya su je su yi maganin kishiyoyinsu da mazansu, su mallaki mazansu. Shikenan kun gan ƙarshe dai abin da ya faru. Ya sauke. Na'am.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إذ هو برجل قائم فسأل عنه فقالوا: أبو إسرائيل نذر أن يقوم ولا يقعد ولا يستظل ولا يتكلم ويصوم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مره فليتكلم وليستظل وليقعد وليتم صومه.
Shi sa duk abin da addini, duk abin da za a zo a yi shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fade shi. Ba wani sabo addini da mutum zai fada ce wai ga abin da ake yi. Ga karatu ya ce haddasana Musa ibn Ismail haddasana Uhayb, na fatan gane shi ce haddasana Ayub an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhu kala baina nabi sallallahu alaihi wasallam yakhutub. Ku jala nan ina daga cikin Muhammad da Khatib Baghdadi. Wannan an sa shi, Khatib ya sa shi cewa Muhammad ina daga cikin Muhammad ya ce yakhutub wani hutuba ne ba faɗa ba. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hutuba juma'a na hutuba idi ne Irin hutuban da abu ya faru yi ne ya ce yaktub. Idan ina kan hutuban shegen huwa ya gan mutum bi rajulin qa'imi, mutum na tsaye. Ku kara ruwayan shi, ku kara ruwayan Abi Dauda ya ce ya komu fi shams. Ruwayan Abu Dauda nan Buhari ya takaita ce ne yaktub izan huwa bi rajulin ka'im. To ku kara fi ruwayat Abu Daud fi shams, ina tsaye akan rana. Don ruwa Abu Dauda mashi mai tabbata ina tsaye a cikin rana. Fasa'ala shi ku ce fasa'ala nabi sallallahu alaihi fa'ir manzo Allah ne a nan. Fasa'ala anhu, shi manzo Allah ya dakata da hutuban, shi tambaya. Fasa'ala anhu faqalu, yau me ya samu wannan bawa wannan ne? Kalu Abu Isra'il. Ai wannan mutum sunansa Abu Isra'il. To malamai su yi saɓani, wasu sun ce mutum ansari ne, wasu ce muhajir ne. Amma rajin kauli mutum Madina ne, min ansar ne, daga sahabai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkunyansa shine Abu Isma'il Isra'il, amma sunansa daga cikin ambace su shede wannan Ibn Abbar ya yi magana a cikin tarajim na sahabai, ya ce al-isti'ab, ya faɗa cikin littafin da al-isti'ab ko al-isti'ab, yake cewa Abu Isra'il rajul min ansar min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To suka ambace sunansa a can, wayansu suka ce sunansa Malik, sunansa Malik ne, Maliku ne sunansa, Abdulmalik ko Malik. Yake cewa fasa'ala annu faqalu Abu Isra'il. Abu Isra'il me ya faru? Ya ce nazar an ya kuma ya yi bakance cewa shi iya rayuwansa a sai zai ringa yi, wala ya ka'adu, ba zai zama ba, shi ba zai zauna ba, ko ina yake shi sa na hutuba yana tsaye. Wala ya ka'adu, ba zai zauna ba, kuma wala ya stazilla, ba zai komai wani irin zafin rana ne, shi ba zai shiga cikin nuwa ba. Kuna gane karatun? Kuma wala ya takallam, ba zai mangana da kowa ba. Abun alkunyansa Abu Isra'il ya yi bakance an ya koma zai tashi, ya yi bakance an ya kuma shi dai a sai zai ringa yi, wala ya kudu, ba zai zauna ba, ibada ce a gunsa. Wala ya stazillu, ba zai inuwa ba, ba zai shiga cikin inuwa ba. Wala ya takallam, shi kuma da magana ba zai yi ba. To dan girma Allah ya za a rayu wani kuma ya ɗauki shi, wannan shine ibada gunsa. Wa yasumu, kuma zai tashi da azumi. Abuwa nawa kenan duniyan nan? Na gan shi kadai ma zai rayu. Mutane suna inuwa, shi na rana. Mutane suna zaune, shi na tsaye. Ana magana, shi yake yi magana. Wannan shi na jininsa. Ana ci abinci na azumi. Wannan shi na jininsa, shi ya ware. To Allah ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane shi. Shi ya ce, ya tambaye da aka gaya masa, ya ce muro ku ce da shi falyatakalam, yi bayani, yi magana. Rashin yi magana ba jini ba ne. Wal yastazilla, e shiga inuwa, sai a shams, sai a wajen rana ba ibada ba ne. Azabta da kanka kana cikin rana ba ibada ba ne. Wal yaqudu, ya zauna tsayewa ba ibada ba ne. Duk abin da yake ije yi, duk wannan shirme ne, zuba da su. Wal yasum, inda azumi, wal yatimma sawma, kuma ya cika azumin da yake so yi, saboda azumi ibada ne. To ga wajen da aka so ka cika azumin ka, amma duk wannan tarkacin zubar da su ba jini ba ne. Ai mutum yana karanta hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya huta. Kar wani maku kariya cewa yana da wani wurin da zaka yi, me kuke kiran sana cikin gari? Halwa. Ai halwa kai kadai, a taimi kama abinci, me wai zaka gan Allah? To in ka gan Allah, wai kake so ma ice da kai mai addini dai ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Addini da a cike yake.
Kuma ba za a taba halitta irin manzan Allah ba sallallahu alaihi ya kawo ajini an mika ma. Kana saka gan Allah ice da kai mai ku yi tagwaye da manzan Allah, kai kuma maka wahayi. Wannan hasada ne. Ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an hau da shi sama, Allah ya masa mangana, shine kai kuma zaka ɓoye gidanka kai kwana nawa, kuma kai kuma ka gan Allah ku zama Hassan da Husaini. Shi na abin da kake so, in ba ka to me kake so kana? Tsakanin da manzo Allah ya zama shamaki, ya zama maka sani tsakanin da Allah bai ishe ka ba. Ya zo maka da tauhidi, ya zo maka da sallah, ya zo maka da hajji, ya zo maka Ramadan, ya zo maka duk rayuwa sare, kuma shi ne fiye yin halitta, kuma ka yi da kana so kana kaunansa, ba wanda ka ajiye nasa, ka ɓoye kanka kana so ka gan Allah da idonka, ka ce da shi mai jama'a. Kai ma a maka wahayi, naka wahayi ma ba Jibrilu a tsakiya, ka gan Allah direct, ice da kai mai. In Allah ya ganka ya ce ya yarda da kai, ka gan ba ruwanka da manzo Allah kuma kenan sallallahu alaihi wasallam. Tunda ya Allah ya yarda da kai, ga Allah ga kai, to da me? To wannan duk wannan kuma ice da kai mai wai ya yarda da kai ko baka wahayi. Dai biyu ne, in ma ka gan Allah ya ce da kai ka isa, tun ya ce da kai ka isa, ka gan ba ruwanka da addinin manzo Allah, tunda direct ka ga Ubangijinka ya baka wahayi, da me zaka yi addinin manzo Allah kuma? Me kake so kuma? Inda wani masai kake so kuma baka same shi cikin addinin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kana so ka same wajen Allah ne. Kai tambayoyin suna da yawa. Me kake so? Ka gan lokacin tun da ba jini ne ya ishe su ba, mutum ya zo ana hutba shi na tsaye, ya shiga jinin ma, amma ya kasa gana jinin, a tsaye yake, ya ki zauna, ya ki, ba zai zauna ba, kuma ba zai sha inuwa ba, ba zai mangar da kowa ba. To ina da iyali ya za a yi? Ka kai cuce iyalinsa, shi dai ba zai shiga daki ba saboda akwai inuwa. Matarsa mata ta yi mai, kuma cikin azumi yake kullum shi. Wannan shine maguzancin wanda Allah bai kai. Shi sa manzo Allah ya zuba da duk sauran. Sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yatima sawmahu, ya karasa azumin sa. Wannan shine addinin jama'a. Duk wanda yake zargi addinin wala kare yake yi. Addinin manzo Allah ya fi rana aske sallallahu alaihi wasallam, addini a bayyane yake. Tasuniya da sihiri da ganin wani abubuwa duk ƙarya ne wallahi. Da jiya kuna jin labarin wani arne daga Birtaniya, daga Amerika, ana interview da shi a Jazira. Ku san cewa mu wanda zai ajini huta ya huta. Turawa sun hadu, shine dan jaridan ya tambayi cewa to ga yanzu Rasha, Iraki, Iran, sauran Yahudu an haɗu ana kashe mutanen Siriya wanda sun tashi ne sun gaji da gwamnatinsu, suna nan ba su da jirgin sama, ba su da komai. Shugabansu azabta da su yake yi, ita yanka iyayensu, sun tashi sun ce ba sa son su, suna yaƙin su suna zo, amma Rasha ta zo tana kashe waɗannan don ta tabbatar da shugabansu. Kuma ba garinsa ba ne, ba yarensu ba ɗaya ne, ba jininsu ba ɗaya ba ne, ba ginsu ba ɗaya ba ne, ba su kuma da boda. Me yasa? Amerika kuma sun ce suna goye bayan waɗannan demokrasi ake yi, yanci dan adam ne. Shi dan gari da ya tambaye su, yake ce don mene ku ba za ku taimaka waɗannan mutanen da kuke cewa demokrasi ake yi suna neman yanci su, don ba za ku taimake su su masu zaman lafiya? Ce a'a. Ya ce Amerika ta shiga wannan rigimin, ƙarshe me za ta samu? Saraha ce me za ta samu? Ce da an taba wurin da akwai mai, Kuwait, Saudiya, wuraren da akwai mai, shi ma akwai maslahansa a can. Amma Syria me ba komai. Kuma Iran ta shigo, Iraq ta shigo, Isra'il ta shigo, Russia ta shigo, kuma shi ne Amerika za ta shiga?
A zuba da gini, ƙarshe na ciya me za ta samu? Saraha. Jiya na kallon shi na kashe talabijin na ce ya isa haka. To ai duk ɓoye ɓoye ake mata gashi. Ashe duk inda arne kai masalansa shi na gaba. Musulmi ne mu da Larabawa. Hauka a nan yake. Mutum idoki bindiga, in kana ji Libya mutum ya doki bindiga ina bin dan wasu ya fa ce Allah akbar. Ko kaji za ka kashe shi da shi ka yi bismillah tukun.
Kafin ka ce Allah.
Allah akbar. Wai ya kashe dan wansa shi wai wani duniya yake. Wai ya gaya maka cewa Allah akbar ka kashe dan wanka, wani addini ne ko kafircin? In kafirci ba wanda suka yi Allah akbar, kuma wani addini ya ce ka kashe dan wanka ce Allah akbar? Me ma? Fahimtanka ne bambanta da nasa fa. Ka doki bindiga kana zuba da gini dan wanka don ka yi mulki, wani kafi na nan ba zai iya karanta ma Qur'an ba, amma wai shi ne zai zama wai kuna zuba da gina ce Allah akbar. Akwai wanda zai tabewa da asara kamar musulmi in ba san ciwon kansu ba. Ga natija, ga natija ƙarshe. Bakake da Larabawa da sauran al'umman da suke cikin musulunci, wallahi in ba sun san ciwon kansu ba, haka za a kare su. A cikin su ake kashe-kashe. To abin da yake dama Amerika da Turai yanzu, Da'ish, wannan mawakatan irin 'yan Boko Haram nasu a can, a gama da su, shi ke damu su. Ba abin da yake damu su waɗannan a gama da su, amma komai zai faru ya faru. Su suka kyankyasa su. Saddam kuka zo ka kashe shi, lokacin da Saddam yana nan akwai Da'ish. Ka bari matasa sun gama karatu babu abun yi, ba sai sun yi addinin ba. Kun zo kun sara su su yi ma gwamnati tawaye, sun gan cewa daga baya sun kafu. Ku zo kuna daura ma addinin laifi. To ku gan addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum kawai ce zai sayi tsaya rana manzo Allah ce ku ce da shi zauna ishai nuwa. Addinin annabi kenan, ba azabtawa, ba wani lagiman. Kuma ba Libya inda ake ciki yanzu an rarrabu daban-daban daban, ana ta zuba da gini. Iraq kuma Shiya sun hada da Iran a haɗe da Rasha. Shi ga doki tuta an ce mutu Amerika saboda Amerika kafira ce. Rasha fa ya'yan annabawa ne. Rasha ya'yan annabawa ne. Rasha ya'yan annabi Nuhu ne ko Annabi Ibrahim? Hai jama'a, saboda rashin hankali.
Allah ya ƙara lafiya.
La la la, wallahi kana bin jiya na ce ta kashe talabijin na ya isa karara. Bature bai san abin da yake so ke ne fada abin da ransa yake so. Ce me maslahansa ciki? An fada mun ji mun gani, me yasa ba zan koma littafi Allah ba? Me yasa ba zan hada kai ba? Har yanzu wani bararabe ya ganka zai in kun yi legima zai ce abd bawa ka yi shiru. Kaga an ci gaba kuma ko bai yi karatu ba ya san dai kai fatan Allah ne baka. Bature ba zai kira ka bawa ba, ya san ya cuce ka. Amma dan waƙa musulmi ya ganka haka shi ce abd uskut. Hai bai waye ba ya san menene kai wani mahaluki ne kai wanda kai da shi duk la'ala makafi shi. Shi bai san da waɗannan abubuwan ba shi barantana a yan wantaka musulunci da shi. Wannan shi ne. Wallahi za a gan ana fi son wani dan bol mafiye da ke dan wanka musulmi. Dan bol arne dan bol. Ka gan ƙasashe musulmi larabawan an fi so dan bol da kai musulmi ma. Kai waye ma gidan wa? Na ga an taba yin wani dan bol a nan sunansa Yakini ko Yakinu?
Rashidi Yakini.
Eh, in dai mun je hutu kana zuwa airport ka ce Yakini?
Yakini.
Jama'a za mu wahala. Ci gaba.
قال عبد الوهاب حدثنا أيوب عن عكرمة عن النبي صلى الله عليه وسلم.
To wancan marfu'i ne, shi a nan ya zo da shi mu'allaka.
نعم.
Na fata an gane. Kara Abdulwahab ibn Abdulmajid al-Thaqafi. Shi haddasana Ayyub Sakhtiyani an Ikrima annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Ikrima ai shi tabi'i ne, bai gan annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa Tsakanin shi da manzana akwai Ibn Abbas, ya akwai Ibn Abbas. To shi Maula Ibn Abbas, shi na Abbas ne yan tashi. To anan ina da hadisi bin Buhari domin mukufi da marfu'i, amma duka marfu'i ne.
Kofi da
Tunda ya ruwaito wancan, can ya ruwaito wannan. Saboda amana ilimi. Amana ilimi. Eh? Wa? Abdulwahab ibn Abdulmajid al-Thaqafi. Ko ya kamata wannan karatun ku riƙe shi daga gaske. A riƙe shi don nan ne zaka gane duk karatun da mutum zai gaya ma cewa ka yi kaza, ka yi kaza ba dalili. To ka ajiye wannan addinin. Shugaban talikai manzo Allah da kansa ya ga mutum na saye a cikin inuwa, a cikin rana, ya cikin arwaya Abu Dawud ya cikin fi shams. Ba zai zauna ba. Malam mutum dan adam ce ba zai zauna ba. In yana ji bayan gida ya zai yi? Wai kuma wai wannan kuma shi na jinin. To kaga kai maka zama annabinka kenan daban. Wanda ya je ce da kai ka tsaya cikin rana kar ka zauna, to annabi ne ya ce Allah ne ya ce. To shi ba ya gaya maka ba. Wanda ya ce ka kulle kanka a daki a ringa mika maka abinci, ka ringa kira suna Allah jumla gairu mufida hu hu zuwa wani lokaci, shi mai zama annabi ne. Tun da ba wanda zai gaya ma wanda in ba shugaban talikai ba. Kuma kana faɗa wannan su ce baka kyauta ba. Ya ban kyauta ba, kai da ka taba sama da kasa ma baki ɗaya. Ba mu dai kamar yan shiya ba ne. Dan shiya ka kafirta shi, to ya zagi sahaba ya ce wai kai ka kafirta shi. Amma shi kafirta Abubakar ya je ya sha ruwa ya ci abinci ya bacci. Ya kafirta Umar, ya kafirta Aisha. Amma shi da yake ƙarshen duniya Allahu akbar ma bai iya ba, shi Allahu akbar. Ka kafirta shi wai kai ka cika da kafirci. Ni da kai wai sokono. Ka taba shi na Bakar. Wani manzan ya ce abballahu wal mu'minina ila Ababakar. Allah ya kiyaye. Na'am.
باب من نذر أن يصوم أياما فوافق النحر أو الفطر. قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة قال حدثنا حكيم بن أبي حرة الأسلمي أنه سمع عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سئل عن رجل نذر أن لا يأتي عليه يوم إلا صام فوافق يوم أضحى أو فطر، فقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لم يكن يصوم يوم الأضحى والفطر ولا نرى صيامهما.
Kuna gane karatun yanzu? Ya ce babu man nazara an yasuma ayyaman fawafaka nahara aw fitra. Mutum ne ya bakance cewa kullum cika azumi yake. Kage yayi wannan tun in ka zaka saba koyarwar manzo Allah shi ka sha wahala. Ba yanda za a yi azumi kullum. Ko azumi Dawud ya sumu yawma ya fitar yawma. To kai bakance zaka yi azumi kullum. She wafaka kuma da rana kun da ba a ce kara yi a ciki, ya za a yi? Kuma kai bakance ya za a yi? Malaman takbir sun ce itika sakine ne, dole shi yi kasra, ya za a yi? Ike cewa man nazara an yasuma ayyaman, ranaku ne, fawafaka nahar awi fitr, ya zai yi? Ya ce haddasana Muhammad ibn Abi Bakr al-Muqaddami, ba muqaddami na tarika ba ne jama'a, wali kawai ne yaudari kwanan.
Akramakumullah.
Muqaddami suna ne, wali. Ka sai mutum na neman dalili ko ce hanya she kama. Na ji wai na kafa dalili ma cewa tarika ma akwai shi a cikin Kur'ani. To da akwai shi a cikin Kur'ani, wa ya fara yi kenan? Inda tarika akwai shi a Kur'ani, wa ya fara yi kenan? Ya sha kawo man nasa. Kuma duk wanda ya faɗa wannan ai zai zanna kodansa. Manzo Allah ya tare kagan kowane tariki na da shehi. To in ka ce na cikin Kur'ani dole manzo Allah ya yi shi. Manzo Allah ya yi shi kuma yana da shehi. Kuma in ka ce manzo Allah yana da shehi, kai ka san ko ina zaka zauna cikin wuta arha. Ba inda za a yi.
Kafircinka a bayyane yake. Ka kuskura ka ce manzala yana da wani shugaba shehi tun da ya taba yi, kuma yana cikin Qur'an, dole an taba yin sa, kuma wanda zai fara tabaka shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ku ringe shati fada ba gairi ba dalili. Yake cewa حدثنا فضيل ابن سليمان حدثنا موسى ابن عقبة حدثنا حكيم ابن أبي حرة الأسلمي أنه سمع عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سئل عن رجل. أن تنبأ عبد الله بن عمر mutum ne nazara ya bakance an laya a ce alaihi yawmu, ba wani wurin da zai zo masa ila face sa'i masha alhali na azumi. Ya riga yi wannan bakancin. To wannan ranakun fawafaka yawmu adha, shi ya dace da babban sallah aw fitran ko ranan karaman sallah. Ta ya Abdullahi Ibn Umar zai shi doko aya addinin ba ai ba wali addinin aje yake, tunda Abdullahi Ibn Umar ba shi da wani abu annansa shi abin da Allah ya ce manzo Allah ya ce, dole ya koma Qur'ani da manzo Allah ya kore Qur'an da hadisi. An tambaye shi ba shi da wani abu hannunsa, me ya ce? Faqala laqad kana lakum fi rasulillahi huswatu hasana. Ya ce ai kuna da kyakkyawan koyi shine annabinku sallallahu alaihi wasallam. Lam yakun yasumu yawman adha wal fitr, bai azmi ranan babban sallah, bai azmi ranan karaman sallah. Lizalika inda kun ji haka to ga fiki na yanzu, ga gani na yanzu, wala nara siyamahuma, mu ba ma gani ayi azumi. Shine fatawansa. Bayan gyawo maka Qur'ani tabbatar maka cewa annabi baya yi, shine asalin sallallahu alaihi wasallam. Duk fikihi malami she kawo dalilin tabbatar Allah ne ya ce ayi ko annabi ya ce ayi, she malami kafa fikinsa don isa mu shiga. Shikenan. Anan bakance kenan, bakance yinsa ba sa ka ba, amma ka yi shi zama farilla. To shine malamai sun ce mutum ne ya kisan kai, shi kuma shi ko azumi a cikin watan Shaban kwana 60 na jere wali. To shi Ramadan ya doso, shi zai ajiye ne ya yi Ramadan ko shi soki wannan? Duk farilai ne sun hadu. Na fata kuna gane tambaya ne. Ga farillan azumi, ga farillan kisan kai, mutum ya kashe kai, kuma azumin 60 nan ka rage ɗaya, tun da kai ba na mace ba ne, ba ka gani na al'ada, shi ka dire 60 nan Ramadan ya shigo kuma ka dokko a watan Shaban. Shin zaka jinjina wannan 30 ne shi ka gama Ramadan ka karasa wannan? In ka ci zaka yi wannan baka da dalili kuma, tunda aka ce muta tabi aini ne. To annan manyan malamai sun ce to shi ka jinjina Ramadan ka zo ka rama, ka ci gaba da azumi mai azumin kisa. To amma ligima nan shine in azumin kafara ya dace da ranar idi ko ranar abin nan fa. To ligiman malamai, wasu malamai sun ce shi an yi azumi, amma fatawa Abdullahi Ibn Umar a nan shi ka aje wannan azumi din umarni ya ci karo da nahayi. Malamai sun ce to a guji nahayi, kar ka yi, shi ya fi tsoratarwa, saboda haka shi ka bari. To amma kuma da dalili za a ji jiki, shi ba kance za a iya canjawa, amma kafara fa, kafara ko na 60 ne cip cip. Kuma gashi an ce manzala kuma baya yi azumi bayan sallah, baya yi wannan. Bin Baz shi ya taba yin fatawan cewa in mutum ya riga ya doso ya doko kafara wajibi ne na kisan kai, shi hadu da Ramadan, ya ce to ajiyar Ramadan zai rama tunda cikin azumi yake, don ya ajiye wannan kafara ba dalili a kai, tunda farilla da farilla ne. To amma yanzu Abdullahi ibn Abbas bakance dama bakance ba sai ci karo da abin da ba a so. Kaga mutum ya bakance zai tsaya ba zai zauna ba, shi manzo Allah ya canja masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Don kai ba kance ranar idi a canja maka ranar mana. To amma abin da yake da alaka da azumi kwana 60 mutatabi aini, ka doko ka shiga cikin babban sallah ko karman sallah ka ajiye. Manyan malamai sun ce ajiye, amma fi kalbi shi na ana. Wanda ya kawo mu dalili mai yawa zan ba shi kyauta. Na mu ci gaba.
نعم. قال حدثنا عبد الله بن سلمة قال حدثنا يزيد بن زريع عن يونس عن زياد بن جبير قال كنت مع ابن عمر فسأله رجل فقال نذرت أن أصوم كل يوم ثلاثاء أو أربعاء ما عشت، فوافقت هذا اليوم يوم النحر، فقال أمر الله بوفاء النذر ونحينا أن نصوم يوم النحر، فأعاد عليه فقال مثله لا يزيد عليه.
To mangar da muke nema can kenan. Abdullahi ibn Abbas ya fassara mana duk abin da muke nema kenan. Na ga abin da Usaimin ya dogara kenan. Kuna gane karatun? Shi sa wayansu masu karanta furu fiki suna ganin wai malamai hadisi ba su da fiki. Ina zaka samu wannan hukunci a cikin fiki? Wali karara haka. Yace haddathana Abdullahi ibn Maslama haddathana Yazid ibn Zurai' an Yunus an Ziyad ibn Jubair kala kuntu ma Ibn Umar, na tare da Ibn Umar, fasalahu rajulun, shi mutum ya so kuno shi ya tambaya. Fa kana nazartu an asuma kulla yawmin sulatha aw arbiya ma ishtu. Na riga na yi bakance kowane ranar Talata ko ranar Laraba shi na tashi da azumi. Na fatan gane. Fawafaqtu hadha yawma nahar, kuma shan samu wata ran da ya dace sulasa'i ko arbiyan ya dace da ranar babban sallah. Fakala amarahu Allah, Shabla Ibn Umar ya ce to Allah da ya umarni bi wa fa mu cika bakance, yunfuna bin nazir. Ya ce mu cika bakance, wa nuhina kuma ya hana mu an nasuma yawman nahar, ya ce kar mu azumi ranar nahar. Fa'ada alai, shi ya sake masa tambaya da yana so mai sake samu wani bangara ne. Faƙala misla, shi mai ta masa wannan maganin, la yazud al baya kara masa komai, iya abin da ya sani ke da ya ce ga abin da na faɗa, Allah ya hana mu kuma ya ce mu cika zabi. Abin an kure shi ne. Allah da ya hana mu kuma ya ce mu cika, me zan ce da kai? Zaba. Ba kai ka so kurun ba. Allah ya hana mu kar mai azumi ranar idi kuma ya ce mu cika bakance, zaba. Mutum ya ce yana so ne, kaga magana man sahabai ma sun shiru, barantana ku.
Ya yi tawakkufi kenan.
Tawakkufi ke, a'a, tawakkufi can fatawan yake so ya gaya masa. Mana
Yana so a bashi magana guda ɗaya.
shi mutum na so ayyana masa ne ya ajiye don laifi kuma Abdullahi Ibn Umar. Ya ce ga kayan Allah ya ce mu cika bakance kuma ya hana mu azumi. Ya sake tambaya ce ni dai ga abin da na ce da kai. Wala yazidu alai baya kara wannan. Ya za a yi? To amma ka duba fatawan can sama ya ce lam yakun yasumu yawma adha wal fitr wala nara siyamahuma, ijtihadin sakina. Amma nan kuma ya tawakkufi. Kaga yadda ilimi yake. An yi tawakkufi, amma yanzu da na ba da ƙofa da tuni kun ba da fatawa mun wuce. Kun gani? Kun ga yadda karatu yake. A karon gallawo. Ai wanda ya san Allah shi ya san me Allah. Baka san Allah ba shi ka tai babatunka. Ka gan ya ce fa'ada alai ya sake maimaitawa. Fakala mislahu, ya ce Allah ne ya ce mu cika bakance, umarni ne kuma ya hana mu. Duba ka doki ɗaya.
Amma akarmakallahu malam, akwai na hikima a ciki.
Ka san nahayi da umarni
Na farko ya bayar da fatawan cewa gashi an hana, nan kuma ya bar ya rufe mishi ƙofar cewa ya zaɓa.
abu biyu ne mutum shi kai ka gyau kanka a ciki. Bakance ba kallafa maka ba. Aslan kisan kai ba ce kai kisan kai ba. Shi mutum ya zo ya yi wannan abubuwan kuma shi ya dace da ranar da Allah ya hana. Kuma yin wannan abin da aka ce shi ma wajibi ne. Ga wajibi ga nahayi. Ya ce abin da zan saya ce na abin da zan gaya ma kenan. An hana.
Ka yi azumi ranar idi, kuma an suka cika alkawarin. In kuma kisan kai ne mutatabi aini fito da naciya mutum da ina sa Abdullahi Ibn Umar fada karara ce ni dai la azidu alai.
Sai malam, ni abin da nake nufi na farko ai malam kai ma fito ƙarara.
Eh. A can abin da ya fito kararan a can akwai kallawo ya ce wala nara siya mahuma, ba na gan yin azuminsa. Ijtihad ne daga baya kuma ya tawakkufi. Na fata kuna gane wannan. Allah ya sa gama lafiya.
To malam, wannan hukuncin ya keɓanci ranar sallah ne ko har yau ma ne ba da?
A ba yauman ba sa ciki. Don zaka shiga yauman ba ta ciki wanda ya je ranakun haji ya kasa yin azumi kwana uku. Ranar iji ya wuce zai cika wannan kwanaki biyu da mutum ya je haji miskina za matara ba. Ko ya doki kudinsa ya je ya siyo tarkace saboda shi ya waye zai sayar.
Bai sami talabijin.
Shi kuma azumi ya je saura kwana biyu za a tafi Arafa.
Kamar lam fa siyamu salasata ayyam.
Kwana uku da aka ce yi bai samu yin sa ba. Ya yi ɗaya shan tafi Arafa. To bayan an zo sallah iji kwanaki biyun da ya saura a cikin ayyam hajjin nan shi yi shi. Tun da itika sakine na aka samu. Ana so ka yi kwana uku, wanda kwana uku ka yi shi ayyamin hajji. Ayyamin hajjin kuma shine kwanaki 13. Sauran kuma shan sallaka. Kaso kuma wani mas'ala ne kuma daban kake abin nan. Na'am.
باب هل يدخل في الأيمان والنذور الأرض والغنم والزروع والأمتعة؟ وقال ابن عمر: قال عمر للنبي صلى الله عليه وسلم: أصبت أرضا لم أصب مالا قط أنفس منه. قال: إن شئت حبست أصلها وتصدقت بها. وقال أبو طلحة للنبي صلى الله عليه وسلم: أحب أموالي إلي بيرحاء لحائط له مستقبلة المسجد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.